Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanku da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Burin Raina, littafi na ɗaya, wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Mun tsaya ne a daidai inda ya ce, babu damuwa, yanzu da ke za mu fita sai na samo miki fom ɗin. Akwai wacce daman nake ɗan leƙawa wani lokaci mai suna Hands On, tana nan plot 10. Tunda da ɗan tazara zan sai miki ‘yar mota kyau, amma fa sai na dawo, yanzu sai ki dinga hawa wacce ke gareji, kin ji ko? To a nan za mu ɗaura a kai. Ta ji daɗi har cikin ranta ta ce na masa na gode. Hakan kuwa aka yi, sai da ya sai mata fom ta cike ya gama komai sannan ya wuce barta a nan. Ya ce ta hau motar haya amma ta ɗauki Shata domin baya son ta zauna kusa da kowa. Ta yi tsaye tana duban sa har motarsa ta ƙure, ta ji ranta yana mata suya domin wai da wata zai je ya yi kwanaki. Ta goge ‘yar ƙwallon da ta taru gefen idonta, kana ta sai da tsaki taxi ta hau. Yawan fitar da take yi ya sanya ta samun nutsuwa a ranta, idan ta dawo gida ma duk bata da lokacin tagumi, sai ta haye bisa kwamfuta ɗin Yarima ta ci gaba da ƙoƙarin akan abin da aka koya mata. A nan dai makarantar ta haɗu da wata mai suna Zakiya. Haifaffiyar Lagos ce, sai dai asalin babanta Bahaushe ne. Mahaushin mutum Kano, sana'a ce ta kawo shi Lagos, ya auri babarta wacce ta kasance Bayarabiya. Zakiya irin matan nan ne masu saurin sabo da faran-faran, ga ta da son jama'a da abin dariya. Shekarun da za su yi 27, idan ka ganta ba za ka taɓa yarda ba Bahaushiya ba ce. Gaba da baya saboda kamannin babanta ta yiwo har billen da ke fuskarsa. Tana da kyau babu laifi, sai dai tsananin kwalliyar ya sake fito da ita. Tun da ta ƙyalla ido ta ga Aisha a wannan makaranta take ƙoƙarin shige mata, domin ta ga Bahaushiya ‘yar uwarta, duk da Aisha miskila ce, hakan bai hana ta sakarwa Zakiya jiki ba. A haka sabo ya shiga tsakaninsu domin Zakiya ta iya zama da Aisha, sannan ta fuskanci tana son hira za ta biye mata su yi. A lokacin da ta ga kuma ba ta so sai ta rabu da ita, sai ya zamana har gidanta Zakiya take zuwa su wuni. Dama an ce mutum rahama ne, musamman su ka ware lokacin suke karatunsu bisa kwamfuta ɗin Yarima da Aisha ta dawo musu sai dai ta dawo musu da ita falo. Daga baya ma sai ya zama har kwana Zakiya kan taya ta. Hakan ya sa ta sami nutsuwa sosai a ranta har ta manta da wani Yarima. Yau suna zaune bisa kwamfuta suna ta danne-danne. Da yake yanzu sun iya sosai, sai ga Aisha ta shiga website ɗin Yarima. Ta fara bin sa a hankali sai ta ga mafi yawancin saƙon Sadauki ne. Daman tuntuni take mamakin yadda Sadauki baya neman Yarima kwata-kwata duk da tsananin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Saƙo na farko ga abin da ya ce: Shegen sama, ka gani nan kewarku ta hana ni karatu. Ina fatan kowa lafiya. Yaya faɗanmu da kai? Ka daina ko kuwa har yau kana ruwa tsundum? Ka dai tuna Aisha ‘yar uwarka ce, kada ka cutar da ita. Na biyu kuma cewa yayi, Abdul, kana ina yanzu? Ina fatan kana tare da Aisha? Domin yanzu na san a nan dare ne. Aisha tana da rauni, kada ka cutar da ita, ka faranta mata. Na san kana da fushi, kada ka yi a kanta, kada ka gwada mata za ta shiga takura. Ba ta da kowa sai kai, kai kaɗai a garin Lagos. Haka dai ta shiga ta dinga bin saƙonnin tana dubawa, idonta ya ciko da ƙwalla. Lallai Sadauki ya damu da ita, ya damu da yadda rayuwarta ke gudana, ya kuma ya riga ya san burin nata. Shi ya sa ya rage roƙon Yarima ya cika mata. Da Sadauki ta aura, zai yarda ranta ya ɓaci kuwa? Zakiya ta ce, Aisha, wane ne wannan? Abokin mijinki ne? Aisha ta girgiza kai ta ce, yayana ne, sunansa Abubakar amma an fi kiran shi da Sadauki.
Zakiya ta ce, "Kai, amma sai na ji ina tsananin son shi, don Allah ki haɗa ni da shi mana." Aisha ta kalle ta, amma ƙasan ranta wani kishi ta ji ya bijiro mata, amma sai ta danne ta ce, "Haba Zakiya, ba martabar mace ba ce ta ce tana son namiji ba. Zan fi kowa murna idan aka ce Sadauki da kansa ya ganki ya ji yana son ki." Cikin zumuɗi Zakiya ta ce, "Gaskiya haka ne, yanzu yaushe zai zo nan gidan?" Aisha ta yi shiru, ta yi murmushi ta ce, "Lallai kin kamu, sai dai ki yi ta haƙuri domin baya gari ma, yanzu yana can yana karatu a birnin London." Zakiya ta dafe ƙirji ta ce, "Kai, amma na kamu da yawa fa Aisha." Kafin ta ce mata wani abu sai suka ji ana buga ƙofa. Aisha ta miƙe da sauri ta nufi ƙofar ta buɗe. Shi ne ɗin kuwa wanda take zato. Ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "Sannu da zuwa, kawo jakar taka." Ya miƙa mata gami da faɗin, "Yawwa, yayi gida?" Ta ce, "Lafiya lau." Zakiya ta miƙe a ladabce ta gaida Yarima, ta dubi Aisha ta ce, "Na wuce gida." "To," Aisha ta ce. Zakiya ta wuce da sauri. Aisha ta buɗe fridge ta kawo kunun aya mai sanyi ta kawo masa haɗe da cup. Sannan ta wuce kicin, tana da yam balls a flask da suka yi da Zakiya yanzu ta kawo masa. Sai da ta ga ya fara ci kana ta ce, "Ka shammace ni, ban zaci yau za ka dawo ba." Ya kalle ta ya ce, "Eyya, lallai yau Aisha ce da hira haka." Ta dukar da kai tana murmushi. Ya ce, "Daman so nake da baki mamaki sai ya sa ban sanar da ke ba." Kafin ta ce wani abu ya ce, "Wannan kuma da na ganta ina kika samo ta?" Ta yi ‘yar dariya ta ce, "La Zakiya, a makarantar mu muka haɗu, tana da kirki wallahi." Ya daga kafaɗa ya ce, "Okay, ki dai yi a hankali don ba da kowa nake so ki dinga mu'amala ba." Ta ce, "To, idan ma ka ce ta daina zuwa ai sai na gaya mata." Ya ce, "A'a, ai na ga Bahaushiya ce, kuna iya ci gaba da ƙawancenku." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode, yaya karatun, kuna fahimta ko?" Ta yi murmushi game da cewa, "Yanzu kan abu kaɗan ne ban iya ba cikinta." Ya ce, "Good Aisha, na san kina da ƙoƙari domin na ga result ɗinki a first class kika fito ko?" Murmushi kawai ta yi. Rayuwar ta masu daɗi sosai har lokacin Yarima bai jin zai so Aisha. So wanda yake yi wa Kubra. Ya dai ajiye ta a matsayin wacce ƙaddara ta haɗa su aure. Sai me, yau tana bisa kwamfuta tana duba cikin website ɗinsa, ta ci karo da saƙo. Ta buɗe ta fara dubawa. "Yarima, mun koma daidai. Tuntuni shirme dama nake da yaudarar kaina, amma kai kaɗai na yi zaɓin raina." Ta buɗe amsa da ya mayar mata. "Wallahi Kubra, so ɗaya ne. To ya taya na gare ki. Aisha kanta da nake zaune da ita, zama ne kurum na ƙauna ta jini, amma ba wai ina son ta ba. Ke ce kaɗai macen da nake ganin za ki iya ɗauke buƙatuna." Jama'a, a nan dakace mu, bari mu ji wannan gajeruwar sanarwa.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Barka da dawowa. Ke ce kaɗai macen da nake ganin za ki iya ɗauke buƙatuna domin mun yi tarayya halaye da yawa. Da dama. Yanzu zan shirya cikin weekend na zo Borno mu daidaita sai sosai Kubra. Ta yi tsaye tana duba saƙon, ranta yana so ya ga laifin Yarima amma sai take jin nata laifin ta yi yawa. Wane ne ya aike ta ta leƙa masa sirri bayan ta san babu kyau tunda bai sani ba? Ta yi saurin barin website ɗin nasa. Ta yi ƙoƙarin ci gaba da abin da yake gabanta amma zuciyarta ta yi rauni. Baƙin cikin Yarima ya fara wuce iyakacin gejin haƙurinta. Ta kifa kai bisa keyboard ɗinta tana kuka zuci wanda ya fi na fili ila. Sai ta ji cikinta yana murɗawa, zuciyarta na tashi ga wani ciwon kai da ke neman fasa mata kai. Ta miƙe a hanzarce saboda yadda ta jiyo amai yana ƙoƙarin zubowa. Ta yi sa'a kuwa tana isa toilet yana fara zubowa. Ta zauna nan cikin baho ta amayar da duk kayan da ta ci. Kana ta dawo gefe tana mai da numfashi da ƙyar. Wannan karon ba ta yi wa kanta mugunta ba. Ta miƙe ta nufi first aid box ɗinsu ta ɗauko magani ta sha ta kwanta. Kusan ƙarfe 2 Zakiya ta zo.
Ta shiga damuwa da ta ganta a kwance, ga zazzaɓi ya rufe ta. Ta zauna tana yi mata sannu. Aisha ta dago kai da ƙyar ta ce, "Don Allah Zakiya, ki ɗora wa Yarima abinci, kada ya dawo ya ga babu." Allah sarki Aisha, duk abin da Yarima yi mata, ta yi fushi da shi, ba ta yi fushi da shi ba. Tana kwance amma tunanin abincinsa take yi, kada ya dawo ya ji yunwa. Zakiya ta miƙe ta ce, "Bari na je na ɗora masa." Bai dawo gidan ba sai ƙarfe 9 na dare. Ya sami Zakiya a falo, ya dube ta ya ce, "Aishan fa?" Ta sunkuyar da kai cike da ladabi ta ce masa, "Tun safe ba ta da lafiya, shi ya sa ma na zauna har ka dawo." Ya yi saurin nufar ɗakin Aisha ya ce, "Wayyo Aisha, sannu." Ya dafa wuyanta ya ji zafi garau. Ya ce, "Aisha, me yasa baki mini waya ba?" Ta matso kwalla ta ce, "Ka yi haƙuri, mantawa dai." Ya ce, "Oya, taso mu je asibiti." Ta riƙe hannunsa ta ce, "Ka bari sai da safe, ka kai Zakiya gida, kada a yi mata faɗa." Ya ce, "Aisha, da mun wuce da ke tare ko?" Ta ce, "Ka yi haƙuri, mu gani zuwa safiyar." Ya ce, "Ok, bari na yi wanka na ci abinci." Minti 30 ya fito a shirye. Zakiya ce ta zuba masa abincin, kana ta ɗauko ta koma ɗakinsu suka ci gaba da hira da Aisha sama-sama. Har Yarima ya gama cin abinci ya yi wa Aisha waya ya ce Zakiya ta fito ya kai ta gida. Washe gari da safe ya wuce da ita asibiti. Aka fara dudduba ta, aka yi mata gwaje-gwaje. Daga ƙarshe aka gano cewa ciki ne da ita na wata 4 har da ɗoriya. Lokacin da likita ya gama bayani, Yarima ya kalli Aisha baki a buɗe ya ce, "Aisha, kina ji za ki samo mini baby ko?" Ta sunkuyar da kai cike da kunya. Yarima ji ya yi ke kamar ya haɗiye ta don daɗi. Har suka koma gida yana cike da farin ciki, burinsa ya sami Yarima Little. Tunda suka koma gida suka fara rigima akan dole sai ya samo mata mai aiki domin bai son ta dinga wahala, kada wai ɗansa ya samu matsala. Da ƙyar ta lallaɓa shi ya yarda akan Zakiya za ta dinga taya ta. Hakan kuwa aka yi, kullum Zakiya tana zuwa tana taya ta aiki. Ranar da baya gari ma sai su kwana tare. Har cikin ya kai watanni 7, daga nan ta koma garau. Suka ci gaba da zuwansu makaranta. Yawan rashin lafiyar da babar Zakiya ke yi ya sanya ta daina zuwa gidan ko da yaushe. Hatta nan makarantar ma haka. Hakan bai yi wa Aisha daɗi ba domin tana jin daɗin mu'amalar da Zakiya saboda tana ɗebe mata kewa da yawa. Ga shi Yarima ya ƙi yarda ta je ta duba ta. Sai shi ne ya je ya haɗa mata goma ta arziki. Zakiya ta zo gida ta dinga yi wa Aisha godiya. Aisha ta ce, "Babu komai, ai kin wuce haka a guna Zakiya. Idan na tashi zuwa sinima zan roƙi mama mu tafi tare." Zakiya ta ce, "Allah ya sa dai lokacin Sadauki ya dawo sai ki haɗa mu ko Aisha?" Aisha ta yi murmushi ta ce, "Kai Zakiya, ba ki haƙura ba kenan har yanzu? To Allah ya sa ki yi wa yayan nawa domin miskili ne, ba komai ke burge shi ba." Zakiya ta ce, "Wayyo, har tsayuwar dare nake yi a kan Sadauki, musamman da na ga hotonsa. Gaskiya suna tsananin kama da Yarima, kamar 'yan biyu suke." Aisha ta yi dariya ta ce, "Haba dai jama'a, haka dai jama'a suke cewa, ke kuma kamar gambansu kike Aisha, kuna kama sosai, kai duk family ɗinku ma kamar ku ɗaya. Kuna da tsananin kyau mai gamsarwa, ina son irin kyanku, Allah ya sa Sadauki ya aure ni, na haifa masa 'ya'ya masu kyau irin ku." Aisha ta yi dariya sosai ta ce, "Kai Zakiya, baki da dama, ke yanzu har kin fara mafarkin ki zama matar Sadauki ko?" Suka yi dariya gaba ɗaya. Yau dai tun da ta tashi bata jin daɗin ranta, haka kurin gabanta yake ta faɗuwa. Ta shirya ta nufi makaranta, abin da ya ƙara bata mata rai, tana tafiya a hanya message ɗin da Zakiya ya shigo. Tana sanar da ita ba za ta samu damar zuwa makarantar ba saboda jikin mamanta ya matsa da yawa. Ta tura mata da ansa tana mata sannu da jiki. Za ta tambayi Yarima idan ya yarda ta zo. Bayan ta yi fakin a harabar makaranta, ta kirawo Yarima. Ya daɗe tana ringing amma bai ɗaga ba, can dai ta ji ya ɗaga. Ta yi sallama, ya amsa, suka yi shiru gaba ɗaya. Can Yarima ya ce, Yaya dai Aisha, lafiya? Ko wani abu ne ya faru bayan kin fita makaranta? Ta yi ajiyar zuciya, ta ce daman Zakiya ce ta yo mini message yanzu, ta ce jikin maman ya matsa mata. Shi ne nake so yau ka yarda da je na duba ta daga nan. To jama'a, a nan za mu dakata. Idan Allah mai komai mai kowa ya kai mu gobe, za mu ci gaba. A madadin matar soja Citadel da suka ɗauki nauyin shirin nan, ni Aisha Samira Abdullahi nake ce da ku bisalam.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.